أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin mai fassarar mafarki. Misali, yake mafarkin wani bawan Allah ne, ka san shi a rayuwarsa a zahiri fassara mafarki yake, kamar ni misali, sai kai mafarki na ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 342, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake fassara cewa lalle in mutum ya mafarkin malamin da yake fassara mafarki a cikin mafarki, lalle yana nuna cewa wani mutum ne wanda yake dalilinsa za a gusar da ɓacin rai, farin ciki zai shigo. Idan ka yi kanka mafarki, ka fassara ma kanka fassara gurguwar fassara wadda mai yiwuwa ka fassara ba daidai ba, ya zama Allahu alamu ba ya da kyau, ka fassara shi da yana da kyau. In ka yi mafarki, kai mafarkin mai fassara mafarki kenan, mai yiwuwa ƙila ana nuna ma kenan mafarkinka ba ya da kyau. Ma'ana wasu suka ce a'a, farin ciki ne zai zo, amma mafi yawa malamai da yake an yi fassara sama da 24 akan fassara mai fassara mafarki, mutum ya ga a cikin mafarki ya ga wani a zahiri mai fassara mafarki, kuma dama aikinsa kenan a zahiri, farin ciki ne da gushewar ɓacin rai da samun buɗi ta inda ba a zato. Saboda mafi yawan mafarkan da ake, alkhairi ya fi yawa akan sharri. Allah shi ke da sani, wallahu alam.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.